Yadda an kahe ka kana son kayawa. So da yawa sai kaga an yi aure shekara 4, shekara 5, saboda tun farko ana ɗan jin abubuwa sai a bari. In abin ya tahiya tai, an ba abin baya. Can ya dawo sai a bari, sai abin ya tahiya tai, ka zo matarka ta ɗauka ka ɗauka, ka sa mata ta sa ma. Abubuwan duk da kai da ita abubuwa su zama matsaloli. So yana da kyau ga abin da baka da sani gare shi, ka zo ka bi nemi ma'abuta sani. Ma'abuta sani suna da yawa.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV, inda muke tare da Akarami Babangida, shugaban cibiyar nan ta Akarami Islamic Medicine Store da ke shirin Old Airport a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku.
Kamar yadda nake ma bayani har kullun, saboda akwai abubuwan da dole sai an ma yi bayani kaka iya fahimta. In ba a yi bayani ba, ba ka iya fahimtar wasu abubuwa waɗanda ya kace suwa, sai dai ka taho ka ga abu, amma in babu bayani ba ka iya fahimta ta. Kamar yadda nake ma bayani, ina saisa maganinnuka namu na gargajiya waɗanda an ka sani a al'adance, waɗanda suka zama matsayin herbal medicine. Sannan ina saisa turaruwa daban na feshi da na madara ta jiki da na shafawa da humra haka ta mata da humrori, duk ina sayarwa. Sannan akwai turare irin air freshener na ɗakuna wanda ake sa cikin ɗaki. Ina da turaruwa na cikin ɗaki wanda na feshi wanda ake fesawa, akwai na gwango, akwai na robobi kala-kala. Sannan ina da turare wannan da ake ƙuna na wuta. Wannan turare ana ƙuna ta na wuta. Ina da su kajiji, sumi sumi, ina da turaruwa dai daban-daban waɗanda suka shafi ƙawar gida da ƙawar kujeri da na mofin da na ɗaki, duka ina sayarwa. Sannan ba'a da haka akwai maganinnuka abin da ya shafi, kamar yadda nake ma bayani har kullum, irin na hypertension, diabetes, sugar, sanyi, jan sanyi, farin sanyi, sanyin mara, sanyi mai kakkamewa. Wani sanyi, kamar yadda nake ma bayani, idan ya kama mutum, ina baka misalin ana ɗaukar kamar iska a tare da wannan, kuma ba iska ba ne, sanyi ne. Sanyi na iya kama sa ka zazzaɓi a koyaushe. Kamar misali, akwai sanyi mataki-mataki ne, kamar yadda ka tambaye ni, so abubuwan suna da yawa. To, cutar sanyi, Malam Nuhu Abubakar Dambuwa, cutar sanyi kala-kala ce. Kaga akwai sanyi mai sa ƙaiƙayi na matse-matse, ma'ana za ka ji kawai matse-matsinka yana yin ƙaiƙayi. In ka sosa wata ran 'yan ƙuraje ma suna ebewa baya, kaga sun ɗan ɓulce, za ka ga ruwa. To wannan sanyi yana kai ga abin nan na namiji wanda ke hana ka kai performing wajen iyalinka. Kana son ka kawo, kana son ka ga kana kuzari gehe na iyalinka, saboda wannan sanyi ya riga ya zamo illa gare ka, har ya kai yana ɓulce ma, yana ƙaiƙai. To wani sanyi ne wanda ke sa kan baka daɗewa sai ka ga ka shawarka ta zo. So shi sanyi ne wanda muke ce ma ma'ana farin sanyi. Sannan akwai wani wanda ake kira jan sanyi. Shi jan sanyi wani abu ne wanda idan ya kai wani Munzali za a gama gaba ga ɗa namiji yana zaro zare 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 wanda ba zai ƙare ba. Kaga farfarin ruwa suna tahowa, wata rana har da ɗan gari gari ma za ka gani. In ka zo fannin mace ita kanta haka, za ka ga wani lokaci tana son ta yi bolin, amma sai ta daɗe ba ta yi boli ba, tana tsugunni, ko kuma a zo za a yi boli a kama jin zahi, ana jin zahi, ko kuma mara ka ji kana tahiya mara tana riƙewa, ko kuma gaba gare ka yana ta ciwo. To shi fanni na alamun jan sanyi kenan. Jan sanyi shi ke taɓa ƙwayaƙwai ma na haihuwa. Kana ganin sai a yi aure, rashin treating ɗin sanyi, wani sai ka ji ya ce shi sam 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 bai da sanyi. Ala kullu halin ko kowane ɗan adam wanda Allah ya yi, matuƙar yana shan ruwa, matuƙar yana wanka da ruwa, matuƙar yana fita, matuƙar yana hawan babur iska na bugu ne, to kuma kana shiga toilet musamman wanda ba naka ɗai ba, to babu yadda za a ce baka ɗaukar sanyi. Ba za ka yi wannan bayani kai ka ji wai mutum ya ce shi bai san ma, a'a, shi bai da sanyi. A'a, a'a, yana da shi, amma mataki mataki ne. Akwai kuma sanyi wanda in an tashi daga jan sanyi ana koma ma sanyi wanda ake ce ma dausayi, sanyi mai sa 'ya'yan marinan mutum su kumbura, ko kuma ka ji suna ciwo, ko kuma ka ji idan ya zo boli jini na biyowa.
Idan ya kai ƙarshen boli sai ya ga jini, idan ya gama sai ya ga farfarin ruwa.
Zuma ta bango ga turaruwa nan kyau masu daɗi sosai da sosai in ka sa su suna da kyau sosai.
Ko kuma ka ji mutum babu gaira babu dalili ya ji gaɓoɓi ne gaba ɗaya suna ciwo, ko kuma idanu suna ƙaiƙayi, ko suna zubar da ruwa, ko suna ja.
Za ka
Duk sanyi yana sa waɗannan abubuwa. Ko so da su yawa za ka tashi da sahe, kana son ka tashi, ga ka tashi, amma sai ka ji gaɓoɓinka duk jikinka ya mutu, ga ka nan kwance. So matsaloli ne na sanyi waɗanda ya kamata mutane su kula da waɗannan abubuwa da ake ɗauka ba komi ba, suna kawo babbar illa a jiki na ɗan adam, wanda ya kamata duk da magidanci da wanda ba magidanci ba ya kamata a zanka kulawa akai-akai, lokaci-lokaci, kamar da manzon Allah ya bayani ya ce ba mu shan magani sai in mun ji ba mu da lahiya, kuma ba mu cin abinci sai in mun ji muna jin yunwa.
Ruwan ruwa ne na ni'ima na mata. Waɗannan ruwan ana sha su suna fara aiki cikin minti 30, kuma suna kwana 3 suna aiki. Ruwa ne na ni'ima na mata wanda duk macen da ta sha su da yardar Allah sai ta sake neman su saboda kyawu na ruwan. Ruwa ne masu kyau, masu matuƙar kyau.
To yana da kyau ga duk kowane irin maluki ka yi kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sinadari babu side effect, baya da matsala ga jiki, kuma yana gyara mace, yana ƙara mace mata gabanta.
Idan ka ji matsala, idan ka ji, ban ce in baka jiya ba, idan ka ji ta, to yana da kyau gare ka ka zo ka yi bayani ga masana, ka tambayi waɗanda sun ka sani.
Ruwa ne masu kyau. Mafi yawa za su san abubuwan da ake yi da shi, kuma ba dole ba ne ka san wasu abubuwa da ake yi da shi.
Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Ka biɗi waɗanda sun ka sani, sannan su baka sani bisa ga abin da baka da sani gare shi, saboda abin da baka da sani ya shige ma duhu, kuma abin da baka sani ba baka sani ba.
Shi ma wannan mai mai ne mai kyau wanda idan za ka riƙe ka shafa ko ka yi wasu abubuwa da shi, ana haɗa shi da man habbatus sauda da almond oil da man zaiti, su ma suna maganuka da yawa.
So yana da kyau idan ka ji ga jikinka, musamman ba a wasa da don gaba gare ka, ai rayuwarka ce, rayuwarka ce.
Sannan wannan mai idan ana shafa shi kawai a jiki yana sa fata laushi, kuma ana iya a soya ƙwai da shi, ana iya a ci.
Yadda an kahe ka kana son kayawa. So da yawa sai kaga an yi aure shekara 4, shekara 5, saboda tun farko ana ɗan jin abubuwa sai a bari.
Kyau wadda ko ci ta sai ya neme ta insha Allah.
In abin ya tahiya tai an ba abin baya, can ya dawo sai a bari, sai abin ya tahiya tai ka zo matarka ta ɗauka, ka ɗauka, ka sa mata ta sa ma, abubuwan duk da kai da ita abubuwa su zama matsaloli.
Ka dibi gumba guda kana iya raba ta gida huɗu,
So yana da kyau ga abin da baka da sani gare shi, ka zo ka bi nemi ma'abuta sani.
kai kwana 3 kana shan ta, kuma an hi son ma ita gumba a ci ta, yawwa, ba sai an dama ta ana so a ci ta.
Ma'abuta sani suna da yawa. Inda an ka hito yahi inda za ana, kuma inda ake yahi inda an ka hito. Abin da ya sani ce haka, yana da kyau ga al'umma su hankarta. Ilimi ya yi yawa yanzu, akwai babu gidan da babu ilimi. Babu ilimin ya zamo gashi nan, yaro ɗan ƙarami sai kaga Allah ya mai baiwa ta ilimin abin da baka sani ba. So in baka sani ba, ka zo ka nemi sani a sanar da kai. Ala kullu halin, ga lafiya uwar jiki ce, kuma jari ce ga dukkanin ɗan adam. Duk abin da an matsalar ka, kar ka ji kunya wurin nema ga matsalolinka, musamman sanyi. Sanyi na iya kama sa kanka kawai ya kama ciwo. Haka kawai ka ji da marece ko da ka shiga rana sai ka ji kaina ta ciwo, kaina ta ciwo. Koyo shi can ya bari ya ɗoke, sai can kuma ka ji kanka na ciwo, kanka na ciwo. Sanyi na iya sa za ka zo ga iyalinka, da ka zo kafin ka zo ma iyalinka shawar ka ta kawo, ita buƙatar ta bata biya ba.
Zuma ta bango da turaruwa nan masu kyau masu daɗi sosai da sosai in ka sa su suna da kyau sosai.
To me an kai? Ka tashi ran tashi ɓaci. So da yawa ma za ka zo ma iyalinka sai ka ce ni dai kakka ɓata min rai. Don mi?
Zuma ta bango ga turaruwa nan masu kyau masu daɗi sosai da sosai.
Don baka iya biya mata buƙatar ta yadda ya kamata. Ya kamata ka san cewa baka da lahiya. Ya kamata ka san cewa ka biɗi magani. Ya kamata ka san cewa sai da magani, kuma akwai magani, kuma ana biɗan magani.
Zuma ta bango ga turaruwa nan kyau masu daɗi sosai da sosai sosai.
Akwai masu magani, kuma akwai waɗanda ba su da magani. Akwai masu ƙaryan magani, akwai masu haɗin suna da magani. So ala kullu halin, ka san abin da an mutuncinka cikin gidanka domin ka kare mi, ka kare mutuncinka.
Za ka daɗe kana zuma bango ga turaruwa nan masu kyau masu daɗi sosai da sosai in ka sa su suna da kyau sosai.
Ba gare mu ɗaya muke kiran a zo a sai magani ba, a'a, lahiya ko ina a je a nemi magani kawai. Shi magani idan ka sha ka dace shi kenan.
Za ka daɗe kana zuma ta bango ga turaruwa nan masu kyau masu daɗi sosai da sosai in ka sa su suna da kyau sosai.
Dama Allah shi ke bada waraka. Magani sanadi ne kawai, sanadi ne. Ana iya dacewa kuma ana iya ƙin dacewa. So mu ba mu ce muna da abin da ba mu da ba, a'a, muna da.
Za ka daɗe kana.
Kuma in kana son ka gane, ka zo ka gwada. In Allah ya sa an dace, sai ka yi mana addu'a. Shi a fatan mu ga kowa. So idan duk mai nema na ko mai son ya same ni, ba ni ɓace. Kuma idan ka zo Old Airport of our Road, Mabera Mujaya, nan Sagagi, inda an ka fi sani da cewa Ofa Road. Idan ka ce Akarami, in babba, in yaro, in ƙarami, in ka tambaye shi Akarami, ka ce wurin Akarami kake nema, insha Allahu za ka gane, kuma za a yi ma misali inda za ka gane. Ka shigo Ofa Road shi ke da wuya. Amma da ka tsallako titi ko ka hito gabas ko yamma, in ka ce kana biɗa Akarami, insha Allahu ina sa ran babu daɗewa za a kawo ka inda nake. Lambobi wanda ake iya samu na da su, ana iya samu na da su 0810000 sai 22125, 0810000 sai 22125. Kuma ana iya samu na da 091.
31312155, 09131312155. Duk wanda ya kira waɗannan lambobi kai tsaye, babu walakantawa, babu ɓata lokaci, za a ɗauka. Idan kana da buƙatar maganin ma a kai ma, ka yi bayani ta waya, za a sa a kai ma har inda kake. Za a baka misali, in ya kama a aika ma, za a aika ma. In kana da buƙata, wannan ba matsala ba ne. Ba wai nan cikin Old Airport of Road ba, ba nan Mabera Mujaya ba, Dambuwa, Saga, ai Dambuwa, a ce Kwannawa, a ce Tamaji, a ce Sabaru, a ce Salami, Mabera, Mabera Mujaya. So gaba ɗai, so sai mu tsallake gaba ɗai daga Sokoto ka fita ƙasashen Najeriya jiha 36, ka zagaya ƙasoshin Afirka gaba ɗaya bakin gwargwado. Idan kana da buƙata da waɗannan lambobi ka neme ni, za a aika ma magani. So maganin mu ba mu ƙaryan muna da ba mu da, kuma maganin mu gaskiya ne. Wanda ke son ya fahimta sai ya gwada ya gani, shi zai tallata da kai ne insha Allah.
Inda muka tattauna tare da Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami. Inda muka tattauna tare da Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Store da ke shiyar Mabera Old Airport of Road a jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.
Yadda an kahe ka.